Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za ta kawo ƙarshen Lakurawa nan ba da jimawa ba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ne ya bayyana haka, inda ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta tabbatar da kawo ƙarshen ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ake kira Lakurawa a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ba da jimawa ba. Ribadu ya bayyana haka ne a lokacin da ya wakilci shugaban ƙasa Tinubu a wajen bikin buɗe babban taron kwastam na shekarar 2024 a ranar Laraban nan a Abuja. Malam Nuhu Ribadu ya ce za mu fatattaki waɗanda ake kira Lakurawa daga ƙasarmu, za mu kunyata masu sukar mu, kuma za mu rufe bakinsu. Boko Haram da suka addabi ƙasarmu a baya, yanzu tserewa suke. Yanzu haka mambobinta suna tafiya zuwa wasu ƙasashe makwabta saboda ba su da damar yin ta'addancinsu a Najeriya, in ji shi. Ya kuma bayyana cewa alamu na ƙara nuna cewa al'amura na ci gaba da inganta ta fuskar tattalin arziki a ƙasar nan, wanda kowa zai iya gani, inda ya bada misali da yadda ake haƙo ɗanyen mai a yankin Niger Delta da kuma sauye-sauyen kasafin kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ke yi. Ya ce haƙar ɗanyen mai ya kai ganga miliyan 1.8 a kowace rana, sannan kuma an tsabtace babban bankin ƙasa, babu wanda ke ɗaukar ko kwabo daga babban bankin. Mun yi alkawarin cewa za mu gyara ƙasar nan, kuma za mu yi hakan domin shugaba Tinubu bai taɓa zama mutum mai gajiyawa ba, in ji shi. Bayyanar aikace-aikacen waɗannan mutane dai da ake kira Lakurawa ya ƙara tayar da hankalin al'umma, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya.